Salatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Shirin da yake ba ku dama ku turo tambaya ko neman shawara kai tsaye. Wannan shiri shine shiri na 38 a yau 1 ga watan Zulƙa'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan huɗu shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko take cewa menene matsayin istihara da ake yi da carbi?
Wassalatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa Muhammad bin Abdullahi al-Mujtaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu a kusa da nesa da masu sauraron mu, barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan zama mai albarka. Tambaya ta farko shine akan yin istikhara da kuma carbi. Istikhara sunna ce daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya zo sahihi ingantacce, Bukhari da Muslim. Idan ɗayan ku ya himmatu yana so ya istikhara ya bawa Allah zaɓi, zai yi sallah raka'a biyu, sannan ya karanta addu'a ta istikhara. Addu'a ce guda ɗaya da aka ba buƙatar amfani da wani carbi. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim. Fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayran li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Wannan ita ce addu'ar istikhara. Ita ce addu'ar istikhara. To karanta ta ake yi a bawa Allah zaɓi. To me amfanin, me alaƙa sawa sa carbi a nan?
Yadda ake yi na carbin?
Na'am.
Haka me yin zai baka carbi ne sai ce ka zaɓa. Sai ya miƙo ma carbi haka.
To, to ba tana nufin na gane, na gane.
Sai ce ka zaɓa. Eh, to in ka zaɓa shi kuma to sai surkullen shi sai ya gaya ma.
To ba wai ana yi ana jan carbi ba.
Eh.
To duka biyun dai bid'a ne, bai halatta ba. Duka biyun bid'a ne, bai halatta ba. Da haka kada a yadda wani ya je ya maka istikhara da wani carbi ko ya ce ka zaɓa ya je ya maka wani surkulle. Wannan la yajuz kuma haram ne. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wanda aurenta ya mutu tana shayarwa kuma ta kasance ba ta al'ada. So ta ya iddata zai kasance?
Dole ta jira sai ta fara yin al'ada. Iddata dole sai ta ga wannan jini guda uku. Ba ruwan shari'a da cewa shayarwa take yi. Da haka dole sai ta ga wannan wato jini guda uku. Akwai matan da idan suna shayarwa ba sa jini, to wannan iddarsu za ta yi tsawo. Akwai wanda kuma suna shayarwa ma suna yin jini, to wannan iddarsu ba za ta yi tsawo ba. Da haka duk macen da aka sake ta kuma tana shayarwa, to sai ta zaɓi ɗaya. Ko dai ta yaye yaron ta ga jini ya zo mata ta je ta yi aure, ko kuma ta ci gaba da shayar da yaron har zuwa lokacin da za ta yaye shi. To jinin da zai zo shine na ɗaya, na biyu, na uku. To sai ta gama iddarta kenan. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance tana yin al'ada kwana 5, so sai ta yi kwana 3 sai ya ɗauke. Sai ta ɗauki azumi a kwana na huɗun.
To bai zo ba sai bayan isha'i. So shine take tambaya yaya hukuncin azuminta.
To ai bai ɗauke ba. Ke ki fa da kanki kika ce kwana 5 kike yi. Mace ta ce tana yin al'adarta ta gama kwana 5. Ta yi kwana 3 bai ɗauke ba ko ya ɗauke a idonta, ta ɗauki azumi sai da yamma kuma jini ya dawo. Bai ɗauke ba.
Ba sai bayan isha'i wai.
Sai bayan isha bai ɗauke ba ai. Tunda kwanakinsa ba su ƙare ba. Ya ɗan tafi hutu ne kawai, yawo ya je zai dawo. Da haka duk wacce ta san tana al'adarta kwana 7 kwana 8, to ta jira sai ya cika wannan kwanakin sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci gaba da azumi da kuma alaƙarta ta sunnar aure. Da haka baki da azumi sai kin rama azumi da kika zo kika ɗauka wannan azumin bai yi ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ce ta turo tambaya kwanaki, tana da aljanu sun hana ta zaman aure. So yanzun kuma ta ce abin ya aljanun sun haɗa ta da mijinta. Duk sanda ya yi mu'amala aure da ita, al'aurar shi tana zama kamar an yanka ta. Yana jin ciwo haka. Sannan sai ya sha magani ya warke. Shi ne take neman malam ya ba ta shawara kuma a ba ta addu'o'in da za ta dinga yi.
Idan a Kano kuke, ki ɗauko mijin naki ki zo da shi, sai ki kira injiniya sai a baku lokaci ki zo da mijin sai a baku shawarwari da abin da ya kamata ku yi. Amma wannan ba lallai ya zama aljanun ne kaɗai ba, wataƙila akwai sihiri a jiki. Zai iya yiwuwa akwai sihiri ko sammu a tattare da shi. Me shawara? A je a ci gaba da neman magani, ke ki ci gaba da neman magani, shi ma ya je ya ci gaba da neman magani. Idan kuma ba a Kano kuke ba, ku samu wani malami na sunna duk inda yake ku yi masa bayani, zai baku shawarwari yanda za ku yi. Muna miki addu'a Allah ya yi miki wannan bala'i, Allah ya yi miki wannan masifa. Sannan kuma addu'o'in da muka baki a wancan lokaci ki je ki ci gaba da yi. Na sha gaya muku duk wanda yake da matsala ta shaidanu aljanu ya riƙe karanta Suratul Baqara a matsayin wuridi, yana yi yana sauke ta da Falaki da Nasi, insha Allah su kaɗai sun ishe shi a matsayin ruƙiyya kuma zai samu waraka insha Allah. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ya halatta a raba gado ba da sanin mutum ba, sannan a ɗau abu a sai masa ba a faɗa masa ba sai daga baya, kuma mutumin mai hankali ne ya kai shekara 40 da hankalinsa.
Ba daidai ba ne a zo ana raba gado na magada ba tare da an gayyato su ko an sanar da su ko kuma a sa rana su zo su tsaye a gabansu ba. Wannan ba daidai ba ne. Me yasa muka ce ba daidai ba? Saboda gudun fitina. Duk abin da zai iya kawo fitina, kawo tashin hankali a tsakanin mutane bai halatta a yi shi ba. Kuma ya za a yi mutum ya kai shekara 40 a zo a raba masa gadon iyayensa bai sani ba. Sannan ba wannan ba kuma a je a sai masa wani abun da ba shi ya ce a sai mai ba, shi da kuɗinsa. To daman ƙin gaya masa da suka yi suna da wata manufa ce ta cutar da shi wataƙila, shi yasa ba su gaya masa ba. Da haka idan za a raba gado to ya kamata a rinƙa sanar da duk wanda suke da haƙƙi a raba a gabansu in suna nan, in ba sa nan su turo wakilci. Kuma ko da ba sa ƙasan lalle a ɗauka a tura a sanar da su a musu bayani, ba don komai ba saboda cin amana da ya yawaita a cikin harkar rabon gado ɗin. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya sake ta saki biyu, sai aka zo sasanta su. Da aka zo sasanta ta sun sai ya ce ya ƙara mata saki. Ma'ana ya zama uku kenan. Sai ta zauna a gida, bayan wani lokaci sai take cewa mijin nata ai ta je ta yi wani auren har auren ya mutu. So sai aka ƙara ɗaura musu aure. To ita hujjarta wai an ce mata tunda ya riga ya sake ta saki biyu kuma bai mai da ita ba ya cike mata na ukun. Wai saki na ukun bai yi ba. Shine hujjarta, shine har ta faɗa masa ta yi wani auren aka ƙara ɗaura musu aure. So shine suke tambaya me hukuncin wannan abin.
To wai yaushe ta ce ta yi wani auren, a lokacin da ya ce ya mata na uku?
Bayan ya mata na ukun, kawai daga baya bayan an kwana biyu sai ya neme ta sai take cewa ai har ta yi wani auren ma auren ya mutu.
To tambaya na fa na gane, amma ni abin da nake so na gane,
Wai ita hujjarta fatawar da aka bata, an ɗau lokaci.
ya sake ta saki biyu?
Yauwa.
Ko?
Eh, sai aka zo sasanci.
To aka zo sasancin lokacin ta yi idda ko ba ta gama idda ba?
A lokacin ba ta gama idda ba.
Kamar ya sake ta yau a cikin satin ko wata ɗaya sai aka zo a sasanta ko?
Eh. Eh. Yauwa, eh, haka ne.
To da aka zo sasantawa ne ta ce kuma ta yi aure?
A'a. Sai ya ƙara mata wani sakin a lokacin.
Ok, sai ya ƙara mata wani sakin.
To ba ya cika uku ba kenan?
Ya cika uku.
To.
Misali ko?
Misali. So sai aka ce mata ai wannan sakin na ukun bai yi ba.
Sakin na ukun bai yi ba.
Saboda ai dama already tana cikin idda ne. Kaga ai ba kamar bata gama zama matar shi ba kenan. Bai dawo da ita ba.
Na'am. Na'am.
So shine tambayar tasu.
Malamai sun yi bayani akan wannan hukuncin, Allah ya musu rahama. Hukuncin mutum ya sake mace shine iqa'i talaq ba'da talaq. Mutum ya saki mace sannan kuma ya daɗa mai ya daɗa ƙara mata wani sakin.
A cikin saki ke.
To akwai matsaloli kamar haka. Na farko dai, yin saki sama da guda ɗaya fi majalisin wahidin, wannan bai halatta ba ko bai inganta ba. Abin da ake nufi, a wurin zama guda ɗaya mutum ya ce ya saki matarsa saki biyu ko saki uku ko sama da haka. Saki na shari'a shine ya ce ya sake ta saki ɗaya a wurin zama ɗaya. To amma idan ya dawo da ita ko aka samu ɗulin lokaci, zai iya ƙara mata saki ko bai ƙara mata saki ba? Yanzu a nan kes ɗin ya sake ta saki biyu, wata ɗaya aka zo a sulhunta, aka zunguro shi kenan, sai ce ya ma cika ce.
Eh.
Haka ne?
Haka ne.
To wasu malamai suka ce sakin ya auku. Sakin ya auku. Ba buƙatar sai ya dawo da ita sannan ya ƙara mata wani sakin. Ka gane maganar?
Eh, na gane.
Wasu malamai suka ce at-talaq ba'da talaq, ma'ana ya sake ta ya zo ya daɗa ƙara mata wani sakin. Hal yastadi'i ar-raja'a qabla at-talaq الثاني أو الثالث? Shin yanayin yana buƙatar ya dawo da ita sai ya ce ya dawo da ita tana matsayin matarsa sannan ya ƙara saki? Suka ce yaqa talaq wala yastadi ar-raja'a, sakin ya auku kuma ba buƙatar sai an dawo da ita. Suka ce amma da ya sake ta ne bai taɓa saduwa da ita ba. Wannan matar ta gane maganar cewa sakin da ya ƙara mata na biyu ko na uku bai yi ba, inda a ce ya aure ta sai ya sake ta bai taɓa saduwa da ita ba. To nan aka ce sai ya ce ya dawo da ita sannan kuma ya ƙara mata wani sakin. Kenan fatawa wannan ta farko ta saku. Kenan da ya miki biyu ya yi zuciya an zo sulhu ya ce ya ƙarasa na uku, to kin saku. A bisa wannan ƙauli da fatawa na malamai. Ba buƙatar sai ya ce ya dawo da ke. Sannan sun tattauna akan sakin mace mai al'ada. Wanda ya sake mace mai al'ada, Annabi ya kafa ƙa'ida duk wanda ya sake mace tana haila to ya dawo da ita. Huna istid'i ar-raja, akwai buƙatar me ya dawo da ita kafin ya ƙara mata saki. A nan ne shari'a ta ce sai an dawo da ita sannan me sannan a ƙara mata wani saki, saboda ai sakin da ya mata wannan ba saki ne na shari'a ba. To shi ma sai suka yi saɓani yaushe zai sake ta. A mazhabar Hanafiya sai ta yi tsarki. Idan ta yi tsarki, tsarkin da bai take ta ba, a wata riwaya suka ce sai ta ƙara haila ta yi wani tsarkin da bai kusance ta ba. Dama ana sakin mace ne idan tana da tsarkin da ba a sadu da ita ba.
Mata ku gane wannan. Duk lokacin da mijinki zai sake ki, to a tabbatar kin gama al'ada ne, kina firi, mahaifa firi, bai sadu da ke ba sai miki saki. To kaga wannan hukuncin yawanci maza ma ba su ma san yadda ake sake mata ba.
Gaskiya ne.
Kawai in yayi zuciya ta bugo sai ce ya sallame ta kawai.
Kai tsaye.
Ba mamaki ya sadu da ita da daddare, ba mamaki ta gama al'ada wajen satin ta biyu ma ya yi ta alaƙa da ita sai nan sai sake ta. An fi son a sake mace bayan ta yi al'ada, ta yi tsarkin da ba a kusance ta ba. To abin da suka ce a nan shine mace mai haila ne idan an sake ta, to aka ce a dawo da ita sannan a ƙara mata sakin. To sai kuma aka ce shin wanda ya sake matarsa tana al'ada, shin sakin yaƙa aw la yaqa? Sakin yana faruwa ko baya faruwa, yana aukuwa ko baya aukuwa? Jumhurin malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya sake matarsa tana jinin al'ada, sakin nan ya auku, sai dai yayi at-talaqul bid'i, yayi saki wanda yake na bid'a, an saba wa shari'a. Me dalili? Abdullahi dan Umar ya sake matarsa tana jinin al'ada, tana jinin al'ada. Sayyidina Umar ya kai shi ƙara gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kaga yaron nan ya sake matarsa na al'ada. Manzo Allah ce murhu falyuraji'aha, ka umarce shi ya dawo da ita. To wannan shine raja'a din ta talaqul at-talaqu fil haid kenan. Ar-raja'a wanda ake fi talaq fil haid, inda talaq fil haid, lokacin da aka sake mace tana al'ada. To a cikin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd, an tambayi Abdullahi dan Umar, wannan sakin da kai wa matarka a lokacin tana al'ada, shin sakin ya auku ko bai auku ba? Sai ce husibat alayya, ya ce an irga mini wannan sakin cikin sakin da na taɓa yi wa matata. To wannan shine hujjar malamai da suka tafi akan cewa in mutum ya sake matarsa tana al'ada to sakin ta saku. Waɗancan ita matar waɗanda suka gaya mata cewar sakin bai yi ba saboda suna ganin ai ya sake ta, to yanzu ya sake ta, kaga ai ba matarsa ba ne, to ya zai zo ya ƙara mata wani sakin alhalin ma babu igiyar auren sa a kanta? Wannan shine wajihinsu. Ai ya sake ta ba igiyar aurensa a kan me?
Kanta.
A kanta.
Ta gama idda.
Ba ta gama idda ba. Ba ta gama idda ba. Ai inda ta gama idda ma da ba za mu yi dogon karatun nan ba.
Okay.
Wanda ya sake matarsa tana cikin idda, ba ta gama idda ba, ai sunanta me? Ya sake ta ko? Yanzu wannan za a ce matarsa ce? Ba za a ce matarsa ce 100% ba. Ka fahimta? To sai suke ganin ai tunda ba matarsa ba ne, to ya zai zo ya ƙara mata wani sakin alhali ya riga ya rabu da ita. Kenan akwai buƙatar me? Ya ce ya dawo da ita ta zama matarsa.
Sannan ya ƙara saki.
Sannan ya ƙara sakinta.
Ƙwarai kuwa.
Ka fahimta?
Eh.
To sai suka ce lokacin nan da take idda bata gama ba kan ba shari'a ta ba shi dama ya dawo da ita ba?
Ta ba shi.
To tunda shari'a ta ba shi dama ya dawo da ita, to ka shari'a bata hana shi ya ƙara mata wani sakin ba.
To.
Wannan ne matsala ce ta fiƙihu, tana da ɗan abin nan ƙunci haka, amma dai abin da malamai suke cewa sakin ya saku sai ki haƙuri. To sai matsala ta gaba shine ta je ta yi aure.
Ta ce ta yi aure.
To ta ce ta yi aure ko?
Eh, har auren ya mutu.
To ta yi auren ne da gaske ko dai?
Amma Ba ta yi ba.
Ai ba ta yi ba?
Eh, tunda shi a yadda yake tunani ya mata saki uku, to kaga ba zai iya aurenta ba kenan har sai ta yi wani auren.
To na gane.
So sai ta je ta ce masa har ta yi wani auren, auren ya mutu. Shi kuma sai ya zo aka ƙara sake, aka ƙara ɗaura aure.
Kuma ƙarya take.
Ƙarya take. Ita tunaninta wancan fatawar.
Subhanallah. A'a, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Suna kan kuskure, ba daidai ba ne. Amma dai tunda Tunda ai ita ta san ƙarya take yi.
Ta sani ita. Shi ne dai bai sani ba.
Yauwa, ita ta san ƙarya take. Kuma yanzu malam, yanzu daidai ne injiniya mutum ya je ya saki mace har a ce ta yi aure a wani gida auren ya mutu, ya kasa bincikawa ya gane wa ta aura ma tukunna.
Wallahi.
In ba halin mutane ba.
Gaggawa.
Matarka ka sake ta saki uku ta ce ma ta yi aure, kurun ka zo ka ce ka dawo da ita, baka binciki lafiyar mijin, ƙazantar mijin, waye ne, a yaya aka yi, me ya faru ba. Wannan akwai kwamacala a ciki. Allah gyara. Kuna kan kuskure fa, wannan auren naku ba daidai ba ne. Da haka ya kamata ku maza ku je ku samu wani alƙali da yake kusa da ku ya je ya warware muku wannan kwamacalar. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa don Allah a bashi shawara akan yana samun fargaba ko tsoro wajen yin aikin ibada. Ya ce kamar limanci ko kuma yin magana a gaban mutane yana razana yana kasa yi. Ina ga kamar
To irin wannan akwai na ɗabi'a wanda shi kawai in dai an sa shi magana gaban mutane zai ta karkarwa. To kuma wannan akwai iktisab. Me iktisab? Al-insan yudarrib nafsahu ala dhalik. Mutum ya darraba kansa akan koyon yin magana gaban mutane. Duk yadda aka yi wataƙila sabon liman ne.
Eh.
Idan ya saba ya daure yana yi yana yi zai warware in sha Allah. Bai da wani magani illa kai ta yi kawai. A iya sani na wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya rasu ya barta da yara biyu, sai ta sake wani auren da yaran a hannunta dai marayun kenan. To ta ce duk sanda za ta yi musu abu da yaran mai gidan da nata marayun sai ta haɗa ta yi musu. Shi kuma mai gidan in zai yi iya yaransa yake yi wa, baya wa marayun.
La ilaha illallah.
Shi ne take cewa idan ita ma ta daina yi tana da laifi?
Eh, shi aikin alheri ba a so a daina yi ai. Ba bara a ce laifi ba saboda ba dole ne a kanta ba ai. Ka gane ma'anar?
Eh.
Ba dole ne a kanta ta ciyar da 'ya'yan mijinta ba. Amma dole ne a kanta ta ciyar da mai marayun da suke hannunta. 'Ya'yan mijin wancan wanda ya mutu. Ihsani ne ta yi, kyautatawa ne ta yi, take haɗe 'ya'yan mijinta da 'ya'yan da ba na mijinta ba ta yi musu. Shi kuma uban in ya zo sai ya ware nasa 'ya'yan kori marayun. Shawara ta ki ci gaba da yi, ki ta yi musu tare ɗin. Shi kuma in ya zo ya ta rabawa tsakanin marayun da wadda ba marayu ba. Kuma ina miki albishir in sha Allahu za ki ga waɗannan 'ya'yan marayun su za su riƙe waɗannan 'yan gatan nan gaba. In Allah ya so yadda muna da rai da nisan kwana. Sai sun zo duk su za su ɗauke su aiki in Allah ya so yadda. Kar ki yadda ki canja, ki ci gaba da yi kawai. Allah ba ki lada, Allah ƙara miki imani. Mai gidanki kuma Allah shirye shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma take cewa miji ne ya rabu da matarsa sai sake wani auren. To ita ya auro. To yaransa, yaran waccan matar kenan, idan suka yi laifi shi ba zai musu magana ba, wai sai ya ce ita ta yi musu magana. Shi baya shiga. Kuma suna da ɓarna, yaran suna mata ɓarna da na abubuwa kamar ba 'ya'yanta ba ne kenan.
Mijin ne mai rauni, mijinki ne yake da rauni. Aiki ya same ki sai ki kama tarbiyya gaba ɗaya. Kar ki zuba ido wa yara su lalace ba a yi musu faɗa. Tunda baya yi ya bar miki ne ki je ki ta yi Allah ya taimake ki. Mijinki yana da rauni, Allah Ubangiji ya taimake shi ya ƙarfafa. Kuma akwai mazan da dama haka suke ba sa iya wa yara faɗa. Su kowa ma ba sa iya ma faɗa. Akwai wanda aka ce shi ba a ma taɓa gani yana yi wani faɗa ba. Shi kawai ko me ma za ka yi ka je ka yi kawai shi ko kula ka bai zai yi ba. Akwai masu wannan ɗabi'ar haka kuma suke. Da ake je ki ta yi Allah zai baki lada in sha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin rage ƙiba? A je a sa mutum a inji a rage masa ƙiba. Saboda ta ce mijinta yana yin mata ƙorafi akan wannan ƙibar tata.
Ita ƙiba ba ita ce asali a jikin ɗan adam ba, illa ce ai. Wani abu ne tare. In an ce tare wani abu ne da ya faru. Ita ƙiba zuwa take yi. Dan haka dan mutum ya yi ƙoƙarin ya rage shi ta hanyar shan ƙwayoyi ko ta hanyar motsa jiki ko ta hanyar zuwa a yi masa aiki, wannan duk ba haramun ba ne. Malamai sun ba da fatawa akan halacci. Sannan matar da ta yi ƙiba da yawa ko ta yi tumbi da yawa ko ta yi damtse da yawa ko ta yi wani abu da yawa har ya sa ta muni, har ya sa ta mai gidanta yake gudunta ko yake ƙyamanta.
Ba laifi ta je ta sha magani da za ta yi slimming, da za ta rage ainihin wato nauyin jikinta, ta rage ƙiba, ta yi kyau don mijinta ya yi sha'awarta. Wannan ba laifi ba ne, ba haramun ba ne. Kuma a nan nake so in amfani da wannan dama, duk matar da Allah ya jarrabe ta tana da nauyin jiki ko tana da ƙiba, to wasu mazan fa ba sa son mace mai ƙiba. Ki yi ƙoƙari ki daidaita jikinki, ku daina ciye-ciyen abinci haka kawai ba lissafi ba ƙa'ida. Sannan kuma ki rinƙa motsa jiki. Ɗan shara ne, ɗan wanki ne, wankin kayanki, wankin kayan yara, underwears na maigida, gajerun wandunan maigida, a'a safar maigida. Ko da kuna da 'yan wanki, akwai kayayyakin da ai ba a kai su wajen mai wanki, sai ki rinƙa wankewa. Wannan wankin da za ki rinƙa kina dirzawa sunansa mai an exercise, motsa jiki ne kuma zai miki amfani. Yanzu ke kina zaune a gida, waye zai wanke wa maigidanki gajeren wandonsa? Kina nan a zaune a gida, singiletin maigidanki rigar ciki wa zai wanke masa? Ke za ki. Kuma ko baki da kunya dai kya zuba ido ki ga maigidanki na wanke gajeren wandonsa ba za ki karɓa ba. Ko yana wanke singiletinsa ba za ki karɓa ba. Ko yana wanke safarsa ba za ki karɓa ba. Wato akwai wasu ayyuka da mata ya kamata su rinƙa yi a gida, shi kansa ga samun lada, ga alheri, ga kuma samun lafiya. Yanzu wata matar saboda tana da 'yar aiki ko shara ba ta yi. Shara kuma yana daga cikin abin da yake taimakawa mace tana motsa jiki. Ɗan goge-goge, kaɗa gado, goge gilas, gyara shimfiɗa, wanke kayan yara. Wannan duk ba aibu ba ne don mijinki yana da wadata kin zo kina wanke kayan yara. Wannan ba laifi ba ne ba. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka ku yi ƙoƙari ku rinƙa rage ƙiba. Ƙiba ɗin yana sa wa mace muni kuma yakan rage wataƙila darajarta a idon mijinta, musamman ma tun da mijinki ya ce baya so. Maza maza tashi ki garzaya ki je ki nemi maganin da zai rage ki. Ba laifi ba ne, wallahu ta'ala a'lam. Kuma ko ba ma ba miji ba ne ya magana, haka kawai mutum ya ga ƙiba ta masa yawa, ya ga zai je ya sassaƙe jikinsa ya rage ƙiba, nan ba haramun yayi ba, wallahu a'lam.
Sa shi a inji ko ayi amfani da leza.
Ko a inji ko leza ko magani ko me, duk dai sunansa me rage ƙiba ai. Ba laifi a ciki, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su huɗu ne a wajen mijinsu, daidai gwargwado dai yana kula da su, amma matsalar ta ce baya ba su kulawa. Idan ya yi tafiya ba zai taɓa kiransu a waya ba. Sannan ta ce hakkin aurensu ma baya iya saukewa. Idan kai magana kuma zai faɗa ma magana mara daɗi. Shine take so ta ji wai ko ya halatta ta kashe auren, saboda a baya sun rabu ma saboda wannan matsalar. Amma dai aka ba ta haƙuri ta dawo, amma abin duk da haka bai canza ba.
To na farko dai idan an yi tafiya, idan mijinku mai taurin kai ne baya kiran ku, ku ba sai ku kira shi ba. Yanzu ita da ta rubuto takarda ai kaga bata ce tana kiransa ba.
Ƙwarai kuwa.
To ba mamaki shi bai kira ba, ita ma bata kira ba. Kaga two fight kenan. Faɗan mutum biyu ne. Kina da laifi, shi ma yana da laifi. Kaddara mijinki ya yi tafiya bai kira ki a waya ba, ɗauki waya ki kira shi. Ga WhatsApp nan an samu alhamdulillah cikin sauƙi yanzu. Ki masa WhatsApp, ki kira shi, ki gaishe shi. Wannan ba wani laifi ba ne. Kuma ba durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Abu na biyu shine baya ba da hakkin auratayya, to wannan laifi ne kuma shiga hakki ne da kuma sauran laifuffukan da kika faɗa. Ni dai a shawarata da zai yiwu a yi masa magana ya gyara, ko ma a yi masa barazanar in bai gyara ba za a kashe auren, a gani ko zai gyara ko bai zai gyara ba. To da an fara yin wannan shi yafi kafin a kashe auren. Idan ku kin dunƙule kina ganin cewa ba za ki iya haƙuri da irin wannan rayuwa ta ƙasƙanci ba, kuma an yi an yi ya gyara bai gyara ba, in kin nemi ya sake ki ba laifi kika yi ba. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wani bawan Allah ne ya neme ta da kawalci.
Ya zubillah.
Azan dai kawalci ne abin da na fahimta kamar yana nema wa wasu alaƙa fasikanci da ita kenan. So sai ta ƙi. Yayye da ita bata ba da ƙofa ba. Sai daina kula ta. Sai ta ce yanzu kuma wai sai ya dawo ya nuna mata wai son ta yake, auren ta zai yi. Wai sai ya ce mata ai gwada ta yi dama.
To.
Wannan abin da ya mata. To shine take neman shawara gaskiya, ita dai abin ya ɗaure mata kai.
Gaskiya ki taka tsantsan da wannan mutumin. Ki bi a hankali da shi.
Ga fatawoyin kamar haka na shawarwari. Shari'a fa a musulunci bata ce ka je ka gwada mutum akan sabo ba. Ka je ka nemi mutum da zina, ka ce wai kana gwada shi ne? Wannan ba daidai ba ne. Ya zai ya gwada ki, ya yi bincike a kanki, ya ga ya tabbatar da kina da kamewa, kina da mutunci, ya je aure ki. Amma maganar mutum ya zo ya nemi mace da neman ya kai ta wani guri a lalata ta ko shi i lalata ta, kuma ya yi, ya yi, ya yi fa ta ƙi, sai daga baya kewaye kuma ya ce yanzu yana neman auren fi sabilillahi. Ki bi a hankali. Wani zai iya cewa ai ba wa kansa yake nemawa ba, wa abokinsa yake nemawa, duk ɗaya ne, duk sunansa haram. Idan ya neme ta da lalata, ya lalata da ita, da haka a lokacin da yake neman ki ko yake nema abokinsa, haram yake aikatawa. Sabon Allah ne, zunubi ne. To sai yanzu kuma ya dawo ya ce yana neman ki. Idan kin gamsu cewa ya dawo saboda Allah ne kuma gyararren mutum ne, kin bincika tarihinsa, kin san babu wannan matsalar neman matan, za ki iya aurensa. Idan ko baki da wani ƙwaƙƙwaran hujja da dalili za ki dogara, ki rabu da shi. Ki ce ka ƙara gaba, ba zan aure ka ba. Amma abin da hankali ya fi kwanciya, ki rabu da mutumin nan, kar ki aure shi. Dan ba mamaki in bai yi da ke ba ma zai je da wata, wallahu alam. Amma halacci a shari'a, halaccin ki yadda ya aure ki in ba ki da dalili ƙarara da ya tabbatar da yana aikata wannan kawalcin ko wannan fasikancin, za ki iya aurensa. In ko ba ki da garanti, kina cikin shakka ne, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ki bar abin da yake shakka, ki koma abin da ba ki shakka, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya sake ta kusan shekara 5, amma yana so ya dawo da ita. Ita kuma ta nuna kamar ba aure a tsakaninsu, saboda ta ce ya sake ta saki ɗaya, ita da uwar gidansa, sai ya dawo da su. Ba a daɗe ba suka ƙara yin hayaniya, sai ya kira mamansa ya ce mata ya sake su. So sai ta ba shi haƙuri, ta ce za ta zo gidan. To sai kuma ya ƙara sakinta. To shine take tambaya ya matsayin wannan sakin da ya faɗa wa mahaifiyarsa.
Sakin da ya faɗa mata ita da ita shine wannan, babu shakka a ciki, ba jayayya. Amma sakin da bai gaya mata ba wani ya gaya wa, yana iya ɗaukan tawili da shubha. Saboda wani zai iya zuwa ya ce ka saki matarka kuma baka saki ba. Kuma ba mamaki ya ba da labarin watakila kuma ya janye ko ya fasa.
Okay.
Da haka tun da bai gaya mata baka da baka shi da ita ba, ai mamarsa ba ita ce matarsa ba. Labari kawai ya bata. Wal khabar yahtamilu sidq wal kadhib. Labarin kuma yana iya ɗaukan gaskiya ko ƙarya. To da ya isa shi namiji ne kuma yana ganin zai sakin. To ga ki a gida, me yasa ya kira mahaifiyarki ya gaya mata?
Mahaifiyarsa yake.
Wai mahaifiyarsa yau, to kaga ai ya mafi nisa. Da haka duk wannan akwai shakka a kai, kuma zai iya yiwa mahaifiyar tasa ta faɗi ba haka ba. Zai iya yiwa wani abu sauransu. Da haka dai sakin da ya miki ke da shi wannan ba jayayya a ciki. Amma duk wanda ba ke da shi ba ne wani ya gaya wa, tunda ko yana da baki ba bebe ba ne, ba wani abu ba, to akwai shubha a ciki, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah a sa mijinta a addu'a, baya sallah asuba akan lokaci.
Subhanallah.
Sai ya kai ƙarfe 9 ko 10. Wani lokacin har tashin shi take cikin lokacin asuban, ta ce ko bai je jam'i ba don Allah ya tashi yayi a gida. Amma wallahi sai ya ƙi tashi. Shi ne take so don Allah a sa shi a addu'a.
Allah shiryar da shi. Allah shiryar da shi. Ga tana son kayanta a hakan. Allah ya ganar da shi, Allah sa ya rinƙa tashi sallah asuba. To ƙin zuwa sallah asuba dai da dawwama a kai dai alama ce na munafurci. Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana gidan mijinta lokaci sai ce wai in zai sadu da ita sai ta baya.
Ta yi ta yi har kuka take, amma sai ya dage wai sai ya sadu da ita ta baya. Shine take tambaya wai me wannan me hukuncinsa.
Saduwa da mace ta dubura, ma'ana ta wajen ba haya, wannan haram ne kuma bai kamata ta yi masa da'a ba. Ta ƙi yadda, ta ƙi yadda, ta ƙi yadda. Amma saduwa da mace ta bayanta, amma ya sadu da ita ta inda shari'a ta ba shi dama ya sadu da ita, ya zo mata ta baya amma zai sadu da ita ta gaba, wannan halal ne. Nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Malaman tafsiri suka ce a tsaye, a kishingiɗe, ta gaba ko ta baya, ko yaya namiji yayi, wannan halal ne. Amma kuma ta wuri ɗaya. Gonarka za ka iya shigo gonarka ta ko'ina ka ga dama, ko ta samanta ko ta ƙasanta ko ta hagun ɗinta ko ta damanta. Amma dai ina ne za ka yi shuka? Sai ka yi tono sai ka saka. Ba inda za a yi ka je ka hau kan bishiya ka yi shuka, ba zai yiwu ba. Da haka idan abin da take nufin ya juya ta ta bayanta ya sadu da ita amma ta gaba ne, wannan yana da wannan hakkin, babu dalilin da za ta hana shi, sai dai in akwai larura ta gaya masa tana da matsala. Amma in yana ƙoƙarin ya sadu da ita ne ta dubura, ta inda ake ba haya, akramakumullah, wannan katta yadda, katta yadda, katta yadda, kamar luwaɗi kenan. Bai halatta ba, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana fama da ƙarfin sha'awa. Wai ko hira aka yi da ita, in tana hira da wani, in dai ta hira da namiji sai ta jiƙe sosai take bayani. Shine take tambaya ina hukuncinta, tana da wani laifi ne ko kuma dai?
Tana da shi mana, ta daina hira da namijin. Waye ce ki hira da namiji?
Bazawara ce kuma ta ce malam don Allah.
To bazawara tana cikin wannan yanayin sai ta je ta shiga hira da namiji, dole sai ta hira da namiji. In za ta yi aure ta je ta yi aure, in ba ta da miji ta zo a sama mata miji kawai.
Ta ce malam ya nemo mata miji dama a ƙarshe.
To yanzu ne ta zo kawai dai ka ce za ta faɗi larurar ta don ta ce tana son aure. Ki daina hira da mazajen tun da fitina ne, kada ya je ya kai ki ga halaka. Sannan kuma Allah ya baki mijin aure, Allah ya aurar da ki. In ana shaye-shaye da wasu abubuwa kuma a daina yi. Yauwa, kina da wannan halin, me ya kai ki kika kashe auren? Me ya kai ki kika kashe aurenki? To wataƙila mijin mutuwa yayi, mu mata uzuri ko kuma duka yake yi wataƙila, ko kaza ko kaza. Allah ya aurar da ke, Allah ya baki yadda zaki. In sha Allahu za a sama miki miji in an yi bincike a kanki an tabbatar da ingancinki da addininki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa saɓani suka samu da saurayinta, cikin ɓacin rai sai ta ce masa ba ta son shi. Shi kuma sai ya ce tsakaninta da ita Allah ya isa. Tsakaninta da shi Allah ya isa. Kuma ya ce zai rubuta duk abin da ya same shi ita ce. Ta ce ta kira ta ba shi haƙuri amma ya ƙi haƙura. Kuma an ce ya aiko iyayensa, dama magana aure ya ƙi aikowa. Shine take neman don Allah malam ya ba ta shawara.
A yi wani shawara bayan kin ɓarar da kayanki? Me zan ce ni? Shi ma saurayin, wato ni ina ga akwai mutane shagwaɓaɓɓu wallahi. Kawai dan yarinya ta ce ba ta son ka, sai ka je ka ɗauki wani takarda da biro ka rubuta duk abin da ya same ka wai ita ce? To kashe kansa zai yi? Me?
Gaskiya.
Dole sai an so ka? To ba a son naka. Me a ciki? In ban da shagwaɓa ta ɗan zamani ba da rauni. In ta ce ba ta son ka, ka ce ki je ki auri duk wanda za ki aura. Zaka iya samun irin ta 100. Har da zuwa ya je ya kwanta jinya wai wai duk abin da ya same shi wai ita ce. Ma'ana yana nufin in ya mutu ita ta karshi saboda ta ce ba ta son shi. To kuma daga baya ita kuma ta koma tana son nasa, a zuwa auren abu ya gagara. Shi ne ya ƙi yadda?
Ya ƙi turowa ba?
Ya ƙi turowa, daman ba son naki yake ba, ƙarya yake yi. Inda da gaske yake yana son naki, har da ya ce zai mutu ko zai shiga wata illa a rayuwarsa saboda ke. To tunda yanzu kin zo kin ba shi haƙuri, ya kamata ya dawo. Me shawara? Ki je ki nemi wani ba shi ba. Allah ya baki wani miji ba shi ba, ki haƙura da shi. Ki rabu da shi, ki shiru.
Ke mace ce, shi namiji ne, zai neme ki in yana so. In bai zo ba, ki ba da dama ga wani ku yi auren ku, ki manta da shi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a Canada take, mijinta ya sake ta tana da cikin wata ɗaya. Yanzu ta kusa haihuwa, wata 8 kenan yanzu. To sakin farko da ya mata na farko, na biyu tana da ciki. Sannan daga baya da ya mata na biyun sai ta ce ya ce mata ta fita daga gidan. Ta ce ba za ta fita ba. Sai ya ce ya mata na uku. To yanzu kuma ya yi nadama. To wai kuma ya yi tambaya an ce masa in dai ta haifi namiji to dama ba ta saku ba.
Ka ji rashin hankali. Ala ayyi hal dai, da wanda suke Canada da wanda suke America da wanda take Chile ko take Jauro Tukur ko take ko ina ma a duniya, hukuncin shari'a guda ɗaya ne. Ba wani maganan kuna Canada ko wani abu, duk ɗaya ne kawai. Sakin da ya miki na farko kin saku. Sakin da ya miki na biyu kin saku. Dan mace tana da ciki an sake ta, ba wanda ya ce ba ta saku ba. Har ma aka ce in an saki mace tana da ciki, wa ulatul amali ajaluhunna an yada'ana hamlahun. Iddar ki shine ki haihu, kina haihuwa kin gama idda. In Allah ya sa wani ya zo zai iya kwasar ki kina cikin jego, ina miki murna, Allah sa albarka. Wadda kuma mazan zamanin nan ba sa ɗaukan mace mai jego. Ni dai ban sani ba, ka taɓa ji? Mutum ya auri mace mai jego, ka taɓa ji?
Gaskiya. Ta yaya?
Ba sa yi. Da wahala su yi.
Sai dai in son ya kai.
To wallahu alam, ni dai na ce maka ban taɓa ji ba ne, ai shi yasa na tambaye kai ka taɓa ji?
Ban taɓa ji ba ni.
Yawwa, to Allah ya shirya. To wannan mahallin shahid shine, to amma da ya sake ta ɗin na biyun sai kuma me?
Sai ya ce ta fita daga gidan.
Ta fita da gida sai ta ƙi, sai ya ƙara saki.
Ta ƙi, sai ya ƙara mata.
Saki biyu ne kawai, ba suke wani ai fi majalisin wahid ne. A wuri guda ɗaya ne, don haka saki biyu ne ba saki ɗaya ba. Kina da sauran igiya guda ɗaya, wallahu alam. Na'am.
To Allah ya sa. Ba magana dai in ta haifi namiji saki bai yi ba kenan.
A wannan maganar cewa wai idan kin haifi namiji saki bai yi ba, ba haka ba ne.
Ko a ina aka samu wannan fatawar?
Wannan babu, kawai wannan karatun shaiɗan ne kawai. Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shawara take nema, mijinta bai da halaye masu kyau. Ta ce baya sallah sai ya ga dama. Har azumi ma baya yi. Ta ce sai su yi mu'amala aure da shi, ya ƙi tashi ya yi wanka, ita ta je ta yi wankanta. Kuma washe gari kawai sai ya ce yana azumi wani lokacin kenan. Ta ce auren soyayya suka yi kuma tana son haihuwa. To amma mamarta ta ce mata bai kamata fa ta haihuwa da wannan mutumin ba, tunda halayensa ba su da kyau. Saboda haka ta je ta yi family planning. Shi ne take neman shawara kuma tana son yara ita.
Wannan mutumi, na'am. Wannan mutumi da yake da wannan ƙazanta, Allah shirye shi, Allah gyara shi. Allah shirye shi, Allah gyara shi. Ai mamar taki kamata ta ce miki ba wai bai kamata ta haihu da shi, ki haihu da shi ba. Ce miki ya kamata ta yi, bai kamata ki ci gaba da zaman aure da shi ba. Mutumin da baya sallah, baya azumi sai ya ga dama?
Ba wankan janaba.
Ba wankan janaba kuma ya ce wai yana azumi. Mai wasa ne da addini. Ina baki shawara kar ki kuskura ki mutu a hannun wannan mutumin da aure. Ko dai ku gyara shi ya zama musulmin ƙwarai ku ci gaba da zaman aure, ko kuwa ya sallame ki ya baki takarda ki je ki auri wani mutumin ƙwarai. Wallahu alam. Allah shirya.
Wannan take cewa wai akwai wata aya a cikin Alƙur'ani ko hadisi da ya nuna musulma ba za ta iya auren miji Kirista ba?
Ƙwarai kuwa.
Wanda ba musulmi ba ke.
Yanzu haka wata ta saito wani kafiri ne tana so za ta aure shi kenan. Wato wannan masifa Allah ya sauwaƙe ta, sai ka ga ƴa mace musulma tana soyayya da kafiri. Ƴa mace musulma ta ga wani kafiri ta ce shi take so ta aura. To yanzu ba mamaki shine ya turo ta ya ce a gaya masa.
Aya ko hadisi.
Ki je tunda kika yadda kika yi tambayan nan gatsakai, to ni ma zan baki amsan nan gatsakai. Ki je Suratul Mumtahina aya ta 10. Ki je ki karanta, wani sati ki turo min tambaya. Suratul Mumtahina aya ta 10. Lahunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahun. Ki je ki ji abin da malamai suka faɗa. Abu na biyu, Malamai suka ce bai halatta ga ya mace mutum mace musulma ba ta je ta auri kafiri, bai halatta ba. Da yawa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai matan da aka rarraba aurensu da mazajensu waɗanda suke ba su musulunta ba. Da ya halatta da ba sai a ba su ba. Wannan fa sun yi auren ne tun a lokacin kafirci, wataƙila matar ba musulma ba, shi ma ba musulmi ba. Shari'a ta rarraba aurensu. Har ma malaman fiƙihu suka yi magana a kan cewa macen da take musulma kuma mijinta bai musulunta ba, an faɗi iya muddar, iya shekarun da za ta ci gaba da zama da shi kafin a raba auren. Dole za a raba auren. To tunda za a raba auren kenan babu aure a tsakaninsu. Ibn Qayyim in ban manta ba da shi da wasu malamai suka ce iya muddar lokacin da za a bar mace ta ci gaba da zama a ƙarƙashin wanda yake kafiri ne, iya muddar idda ne, watannin idda. In ba haka ba a raba auren. Don haka kar ki kuskura ki je ki auri arne, kar ki kuskura. Kuma in hauka kike ji da shi, hauka mahaukaciya ce ke, ki je ki auri arne. Tun mazan musulmin nan ga su nan a titi suna ta neman maza, mata za su aura, ba za ki aura ba, sai dai ki ce kina son kafiri, kuma ki ce kina son Allah, kina son mai zagin Allah, kina son mai cin mutuncin manzon Allah, mai zagin annabi Muhammadu. Ke yanzu ke kina tsoron Allah, ke ba kya jin kunya, kina sallah, kina musulma. Wannan kafirin da za ki je ki aura fa shi bai yarda da annabi Muhammadu ba, bai yarda da Qur'ani ba, bai yarda da musulunci ba. Za ki iya ɗaukan mutuncinki da darajarki ki ba wa wanda bai yarda da waɗannan abubuwan bai je sadu da ke da yake banza ce ke. Ki mai da hankali, kar ki kuskura. Irin wannan yayin yanzu shi wasu 'yan mata suke kawai sai mace ta je ta gayyato wani kafiri ta ce shi za ta aura. Su ta rikici da iyayenta. Ka ji renin hankali har aiko takarda suke wai wai a ba su aya da ta ce kar a yi. Jahilai kurin. Ki je in kin karanto kin fahimci me aka faɗa da maganganun malamai ki sake dawowa. Kar fa ki auri kafiri, na gaya miki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wadda ta yi sallah wai da hijabin da ta sa lokacin al'ada cikin mantuwa a yadda ta faɗa, za ta rama wannan sallar da ta yi ne a baya?
Ba za ta rama ba. Saka hijabi kawai don ana al'ada ai baya hana ai sallah. Ba zai hana ai sallah da hijabin ba, ba za ta rama ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa idan mutum wai yayi zina da matar wani, yake cewa ko mutum ya tuba wai Allah ba zai karɓi tubansa ba, yana so malam ya masa bayani.
A shirka ne, ba zai ba za ku abu nan zai in ya tuba Allah zai karɓi tubansa mana. Zai tuba Allah zai karɓi tubansa. Kar ya sake yi ya je ta istighfari ya tuba. Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarta ce ta sa aka aura mata wani miji da ba ta so, kuma ta hana dangin mahaifin su yi bincike a kansa, sai ta ce ɗan ƙawarta ne. Ta ce mahaifinta kuma yanzu shekarar shi 8 da rasuwa. Ta ce kullum tsanar shi take, bai da hali mai kyau mijin. Ta ce ba ta son shi kuma yanzu ma wata 1 da auren. Ta ce mahaifiyarta ce ma take ɗaukan nauyin gidan nasu. Duk ɗawainiyar gidan ita take yi mahaifiyarta ta, tunda ita ta haɗa auren. Take cewa wannan mijin nata fa ba ta son ganin shi, take cewa za ta iya kashe shi ma.
Eh?
Wallahi haka ta ce. Take cewa a ba ta shawara kai tsaye.
A'a, shawara kawai ki je ya sallame ki. Ni ba wani dogon karatu da ni. Malam na zo ni ba da wata fatawa ta je ta karɗan mutane a sake dawo mini. Ai tun da ba kya son sa zance ya ƙare hajiya. Ba kya son sa, lakum dinukum waliyadin. Kuma mahaifiyarki bata miki adalci ba. Kar ki faɗa da ita, kar ki zage ta, kar ki ci mutuncinta. Ki gaya masa ya baki takardarki ko ki tafi wajen alƙali. Wannan kalmar da kika faɗa ɗin, tunda har kina ganin za ki iya kashe shi ba kya son sa, Ki tafi wajen alƙali ki je ki gaya masa, alƙali ya nema miki 'yancinki. Kar a ci gaba da zaman auren. Babu wani dole fa a ciki. Sai ka ce tilas babu. Duk wacce ba ta son wani a raba ta da shi. Duk wanda baya son wata a raba su, babu wani tilas a ciki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 1 da wata 4 da aure. Amma ta ce mijin nata fasiki ne, yana fasikanci da yaran mutane. Ta ce kuma shi ita da shi ba wata kyakkyawan mu'amala aure. Ta ce ko hira ba sa yi, kuma ta ce tun saura wata 1 kafin ta haihu bai ƙara saduwa da ita ba. Kuma ta ce auren zumunci ne, tana tsoron ta je ta faɗa zumunci ya ɓaci. Kuma ta ce masa ma ga 'yarsu sun haifa, bai kamata yana alaƙar yana fasikanci da yaran mutane ba, kar 'yarsu ta girma ita ma a yi da ita. Amma ta ce abin kwata-kwata bai dame shi ba. Ta ce don Allah malam ya ba ta shawara.
Wannan mijin in ya tabbata abin da ke faɗa ai fasiki ne, bai halatta ke ci gaba da zama da shi ba. Shawara, duk wannan bayanai da ke faɗa kin tabbatar kina da hujja yana yi, ya baki takardar ki kawai. Ya baki takardar ki. Kuma maganar 'yarku kam daman ai kun yanka mata tikiti ai. Ai tunda ubanta ya je ya lalata 'ya'yan wasu, shi ma sai an lalata tasa. Yawanci maza mazinata abin da ba sa ganewa kenan. Ai 'yar taka da ka je, ai 'yar wani da ka lalata, kai 'yarka ai ba ta fi kowa 'yar kowa ba, ita ma sai an lalata ta. Man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Ki rabu da shi kurin ki kama gabanki. Ya baki takardarki, Allah ba wa kowa rabonsa. Ni ita ce shawara ta, Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai an zo ana musu gyaran gida, a cikin masu gyaran gidan akwai wanda wai suka shaƙu da shi. Wai wata rana sai ya neme shi, namiji ne fa, wai ya neme shi zai yi luwaɗi da shi.
Kamar ya ban gane ba fa.
Masu gyaran gida ne, kamar an zo ana musu gyaran gida, irin ma'aikata za su zo suna aiki a gida.
Ma'ana ya zo ya tarar da ɗan gidan, yaron gidan ya nema?
Yauwa, yaron gidan wai sun shaƙu da shi, wai sai ya nemi ya yi luwaɗi da shi, sai yaron ya ƙi yarda. To washe gari wai yana zuwa da ya zo wai sai je ya kama masa gabansa. Shi ne yake neman don Allah wai a ba shi shawara da mafita.
To irin wannan fatawoyi da tambayoyi Allah sauƙi, ba su da daɗin ji, amma dai ilimi ne. Iyaye ya kamata ku gane ku yi taka tsantsan, zamani ya canja dangane da ma'aikata da kuke ɗaukowa su zo su yi aiki a gidajenku. Kun ji wasu har suna neman 'ya'yan gidan. Kun ji wani ɗan gida ya rubuto takarda ma'aikacin da ake kawo shi gidansu yana neman arziki yana neman sa da luwaɗi. Ya rage gare ku iyaye ku mai da hankali ku san yadda za ku raba 'ya'yanku da mutanen da ba ku san su ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, yaron ya ce mutumin nan har ma ya tunkare shi ya kama gabansa. Daman yana daga cikin alaman 'yan luwaɗi. Duk inda ka ga ɗan luwaɗi to yana saurin sa hannunsa ya riƙe gaban wanda yake so ya luwaɗi da shi. Sign and symptoms nasu ne. Alamomi ne na ɗan luwaɗi. Duk wanda ka ga ko wasa kuke yana taɓa ma gabanka, ko wasa ko wani abu, ko ya yi da gangan ya nuna kuskure yayi, to ɗan luwaɗi ne. Yawanci ɗabi'unsu kenan. To irin wannan idan mutum ya maka wannan sai ka zabge shi da mari. Ko idan kana da gwiwa a nan a gefe ka samu nan bakin ka gafa masa haka, ka ɓarar da haƙwaran haka, in sun zube sai ka ce zai ce ai kuskure yayi ya taɓa ma gaba, kai ma sai ka ce kuskure kai. Ku yi haƙuri da wannan fatawar tawa. Wato li kulli makanin maqal. Kowane wuri yana da abin da ya dace da shi. Yawwa. Kuma wannan mutumin ina baka shawara, in babanka bai hana shi zuwa aiki gidan ba, ka je ka yi mahaifinka bayani cewa wane mutumin banza ne, ɗan luwaɗi ne, don ya neme ni. Baba ka hana shi zuwa ko za mu ɗau mataki a kansa. Kuma duk ranar da tsautsayi ta sa ya sake zuwa ya kama ma gaba ya taɓa ma hannu, ka nemi wani katako a gefenka ko wani faskare na itace ka zabga masa, kai maganinsa. Idan ya daku, in ya ji zafin abun, to zai ji tsoron yin wa mutane wannan rashin kirki da rashin mutunci. A yi haƙuri yau kuma wannan fatawar a haka na so na bayar da ita. In sha Allahu ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah raba mu da matsiyata mutanen banza.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana so malam ya bashi shawara, ya ce tun rabuwarsa da matarsa shekara 3 kenan ya kasa ƙara aure.
Ita ma saki ta nema a wajen shi wai saboda tana so ta ƙara yin, ta yi masters. Shi kuma ya ƙi ya ɓatta. To a hakan ma mahaifinsa ne ya ce dole sai ya sake ta. Ya umarce shi da ya sake ta. Abin ya mai ciwo. To shi ne yake neman shawara. Shi kanshi yanzu yana jin haushi, ya kasa yin aure, yana tunanin wacce zai aura kai ya ƙara auren irin ta.
To yanzu saboda Allah injiniya, mutum ya jefa kansa cikin damuwa, tunda kai kana ga kai kana da wani ra'ayi kuma ba za ta bi ka ba. Ka je ka sake ta, kai ka kasa yin aure shekara 3. Kurin dan matarka ta ce za ta je ta yi masters. Sai ka bata ta je ta yi, ka kafa mata dokoki. Ki kiyaye dokar Allah, kar in gan kina fasikanci ko in ji labari, kar in ga kina kaza, ki je Allah kiyaye. Ko in ba za ka iya ɗaukan nauyi ba, ka ce mata ba za ka iya ɗaukan nauyi ba, ki je iyayenki su ɗauki nauyinki. Amma abin da ya fi kyau ma ka kyautata mata. Kurin dan mace ta ce za ta je ta yi masta digiri, ka sake ta. Ma'ana ta ce za ta yi karatu, ka ƙi ka batta. Sai kuma a rashin hankalinta ita ta ce ka sake ta, kuma ka biye ta, ka rubuta mata takarda ka sake ta. Gashi abin ya zo ya dame ka. Me shawara? Ka dawo da ita, ka je ka yanka mata admission ta je ta yi ta karatunta. Kaga ka haɗa alheri guda biyu.
Ai ta gama masters ɗin ma shekara 3 yanzu.
Ga karatu, o ta ma gama? A yanzu ai ta fi ƙarfinsa ai. Tunda ta gama master digiri kam ta fi ƙarfinsa. Ya zo ya same ka a nema masa wata mai sauƙi sauƙin sha'ani a ƙauyukan nan haka na gefe gefen nan.
Shi ai haushin da yake ji ka a zo ita ma ta ce za ta yi karatu.
Eh. To tunda shi mai rauni ne baya da ƙarfi, sai ya haƙuri. Me a ciki in ta ce za ta yi karatun? Ita mace fa ana hana ta ta je ta yi karatu ne idan ana zargin kamewarta, ana da shakkan za a iya lalata ta, ko za ta tozartar da doka ta aure ko wani abu. Amma dan mace ta je ta yi karatu, wannan duhun kan da ƙauyanci da mutane suke yi yanzu ya kamata ku waye. Ba laifi ba ne mutum ya bar matarsa ta je ta yi karatu. Matuƙar tana da kamewa ko na addini ko na zamani. Ko na addinin musulunci ma in ba ta da kamewa ai ba za a bar ta ba, sai ta yi a gida. Da haka kawai mujarrad mace ta ce tana so za ta yi karatu sai a kashe aure. A kafa mata dokoki da ƙa'idoji, inda hali ka ɗauki nauyin karatu, in babu ka ce ba ka da iko, amma in tana da hanyar da iyayenta za su taimaka mata su je su yi. Ku zo ku yi ta hukunci wa kanku kuma abun ya zo ya dame ku. Su kuma matan zamanin da kake gani, wata da ka hana ta je ta yi karatun gwanda ka ba ta takardarta. Da ka hana ta ta je ta yi karatun sai ta ji gwanda a ba ta takardarta. Wanda hakan ba daidai ba ne, ba ina goyon baya ba ne. Amma su a irin tunaninsu na matan wannan zamani da yawa suna iya kashe auren saboda dalilin karatun. Sai ku ba su dama su je su yi karatunsu. Ku sa ido a kansu, ku taimake su. Allah ya rufa asiri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su uku ne a wajen mijinsu. To ita yanzu ana mata kwana 4. Sauran aje a musu biyu-biyu haka dai abin da dai ya sawwaƙa. To kuma in aka zo hutun sallah sai ta ce tana biyo shi a zo hutun sallah da ita, tunda shi ita a garinta mijin yake aiki. Shine take tambaya wai ya halatta a yi rabon wannan kwanan da ita? Ta ce a wata ita tana samun kwana 18, su kuma suna samun kwana shida shida. Shine take neman.
Zalunci ne wannan. Bai halatta ba a yi wani rabon kwana, kuma bai kamata in kin bi shi ki je ki kama ɗakin ki ke kaɗai, ki je ki zauna ba ki da rabon kwana. Zalunci wannan. In ma ya biye ki ya raba miki kwana, ya zalunci sauran matan. Ba ki da tsoron Allah? Kina da miji kullum a sati sau kaza. Sauran matan uku ko biyu suna sharing mijin a cikin 'yan rabin kwanakin da kike da shi. Sannan idan an zo sallah ƙarama, raɓe-raɓe ki biyo shi wai za ku zo sallah, kuma a sallah a raba kwana da ke saboda zalunci. Da ke da mijin dukanku azzalumai ne in dai kuka yi haka. Kuma sauran kishiyoyinki kar su yadda, kar su yadda, kar su yadda. Wannan daga ji ma son zuciya ne. Allah shirya. Allah ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa matan mijinta suna ƙaurace masa idan sun samu matsala a tsakaninsu, sai a yi wata da watanni ma. To.
To yanzu tana garin, a gari ɗaya suke, saboda ta je yin karatu garin da sauran matan suke. To idan suka ƙaurace masa sai ya dawo wajenta, ita take masa girki ko ranar girkinsa ko ranar girkinta ko ba nata ba da sauran abubuwa. Shine take tambaya ya halatta abin da take yi? Ta ce kuma mijinsu yana kula da su, yana ba su duk wani hakkinsu, tana masa ma fatan ɗan aljanna ne. Yana ciyar da su da sauransu. To shine take tambaya ya halatta ko ta
Yanzu tana masa fatan ɗan aljanna ne matan suke ƙaurace masa?
Su da an samu matsala da su sauran wai sai su ƙaurace masa.
Kai rabu da ita da Allah. Kai ina lura wato baka san fa makircin mata ba fa. Kai yanzu ka yadda? Ai dole ta ce tana masa fatan ɗan aljanna tunda yana ɗebo kwanakin wasu mata yana bata.
To wala ka tattaro Abinci ne dai.
A'a, kai dai in ya tabbata sun ƙaurace masa ba laifi ba ne ya zo wajen wata matarsa ta yi masa abinci, ya zo wajen ta tunda sun guje shi. Abin da ya sa ai hakkinsu ne suka sariyar. Ko? Duk macen da ta guji mijinta ba ta sassariyar da hakkinta ba? Ta haka sai ya tashi sai ya koma gurin wacce ta me. Wata matarsa ce halal. Zai kwana a titi ne? Ko zai je kwana a soron ƙofar gida? Ya je ci abincinsa ya ja kaya da girki sosai a ɗakin matarsa. Kuma in buƙata ta kama ya biya buƙata. Saboda waɗancan ɗin sun sariyar da hakkinsu da kansu. Wannan fa in ya tabbata kenan. Idan kuma zuciya yake yi ya zo ya mata ƙarya ya ce ƙaurace masa suka yi, ya zo, to kaga an haɗa kai da ita an zalunci abokananta. Wanda kuma wannan gaskiya akwai buƙata a daɗa bincike a kai, kuma akwai alamar shakka a ce waɗannan matan su kullum sai dai su rinƙa ƙaurace mijinsu. Ke kuma a zo gurinki har da buɗe baki ki ce mana wai kina fatan ɗan aljanna ne. I mana, tunda kin ja hakkin wasu. Allah shiryar da ku, Allah ya ganar da ku, kuma mijin naki Allah ya shiryar da shi. In dai miji zai tara mata a gidansa, matansa suna ƙaurace masa, to ina ga bai cancanta ma ya tara mata biyu ko uku ba. Wataƙila kuma yana da wata hali ko wata ɗabi'a mara kyau. Ya je ya gyara, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai akwai wata ma'aikaciyarsu a wajen aiki, sai ya karɓi wayarta zai waya, wai ko ta bar data a buɗe, sai ya ga abubuwa a cikin wayar. Ya ce abubuwan sun ba shi tsoro matuƙa, ya ce wai she is into lesbianism. Ma'ana kenan harkar maɗigo take yi ita yarinya. Kuma ya ce a zahiri mutuniyar kirki ce, ya rasa yadda zai tunkare ta da maganar. Shi ne ke neman shawara, ya kasa kuma tattauna maganar da kowa.
Shawara shine daga yau ka daina buɗe wayoyin mutane. Kar wani ya baka wayarsa ko wata ta baka waya ka je ka buɗe. Dan duk wanda ya je ya shiga wayar wani ya je ya buɗe ba da izininsa ba, to bai da bambanci da wanda ya buɗe labulen gidan wani ba da izininsa ba. Ita wannan waya da kuke gani sirri ne, asiri ne a ciki. Komi nasa yana sawa a ciki. Dan me za ka je ka buɗe masa? Wa ya ce ka je ka kunna data ko ka je ka bi data ka je ka kalli wasu abubuwa? Laifi ka yi aslan ma da ka je ka buɗe mata waya. Ita ta yi laifi, kai ma kuma ka yi laifi. Wa ya sa ka ka buɗe mata waya? Har ka je ka gano laifinta. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba wani ɓoye-ɓoye, sai ka ce mata wance ranar da kika bani waya na ga wasu abubuwa a wayarki wadda bai kamata ba, gaskiya ana miki nasiha ki ji tsoron Allah. Shikenan. Me na ban tsoro? Baka ji tsoron Allah ba, ka buɗe, Allah ya hana ka abu, ka buɗe wayarta, ka gano wasu abubuwa na sirrinta, amma yanzu kana jin tsoronta ka gaya mata gaskiya? Ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan kuma da ƙarshe ina kira ga mutane, kun ga mutane in dai haka ne kenan yau mutane ba su da amana. Ka ɗauki wayarka ka ba mutum ya je yana ta maka buɗe-buɗe. Wallahi duk wanda ya buɗe wayar wani ya kalli wani abu ko message ko wani saƙo ko na Facebook ko na WhatsApp Ko na mai ba da izinin mutumin ba fa, to hakki ne. Zan maimaita. Duk wanda ya ɗauki wayar wani ya shiga masa messages ɗinsa a saƙuƙukansa na sirri. Me yasa aka ce saƙon sirri? Ai za ga ko a cikin wayan ma ai a rufe yake, sai in ka danna wani guri ne zai buɗe. To sai wani ya ɗauki wayan wani, ko wata ta ɗauki wayan wani, ko wani ya ɗauki wayan wata, sai je bubbuɗe waɗannan abubuwan. To fa baya da bambanci da wanda ya shiga ɗakin wani ya je baya nan ya shiga ya buɗe masa ya kalli wani abu. Wannan ha'inci ne kuma cin amana ne, wa bittali kuma yaudara ce. Da aka je ka nemi tuba, ka yi istighfari, sannan kuma ka je ka yi da'awa. Ka faɗakar da ita, ka ce ta ji tsoron Allah. In ban da ma kai ba kai ɗin ne ma, me ya kai ka na zuwa karɓi wayar budurwa? Me ya kai ka?
Wai zai yi waya.
To rayuwa ce malam ta boko ba addini wallahi. Wai namiji saurayi ya karɓi wayar budurwa wai zai waya.
Saboda wajen aikinsu ɗaya.
Saboda wajen aikinsu ɗaya. Kuma wannan ma ai wa'azi ne ga iyaye da suke barin 'ya'yan suna zuwa suna aikace aikace. Kun ji abin da ake. Allah shirya, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa suna da limaminsu a kasuwa amma ana zargin ɗan shi'a ne. Shi ne yake tambaya wai ya halatta ya bi shi sallah, ya saboda ya ji an ce suna zagin wani sashi na sahabbai.
Idan ya tabbata ɗan shi'a ne mai zagin sahabbai, aga ya ƙaryata Alƙur'ani kenan. Ƙur'ani ya ce kar a zage su. Allah ya yadda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu. Manzon Allah ya ce kar a zage su, la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. In ya tabbata, to wannan bai halatta ka bi sallah ba, ka je ka nemi mutum ƙwarai, musulmin ƙwarai ka bi sallah. Idan kuma zargi ne, to ba a gina hukuncin shari'a akan zargi, sai dai kai taka tsantsan. Tunda ana zarginsa to sai ka ƙaurace, ka je ka bi wanda ba a zarginsa, ka ci gaba da bincike har ka tabbatar da laifin ko kuma ka kore laifin. Allah raba mu da wannan mugunyar aƙida, wacce aƙidar da take zagin sabon annabi.
Amin.
Tabbas mummunar aƙida ce kuma ba a bari ba ne, kuma akwai haɗari ƙwarai da gaske. Allah shiryar da mu, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutumin da yake azumi aka ɗebi jininsa, ya halatta a ɗebi jininsa, kuma in an ɗiba azumin yana nan ko baya nan?
Akwai malaman da suka ba da fatawa, cikinsu akwai Sheikh Usaimin rahimahullah in ban manta ba, cewa duk wanda ya ba da jininsa azuminsa ya karye. Duk wanda ya ba da jininsa azuminsa ya karye. Wallahu alam. Wasu kuma sun ba da wata fatawar wadda ba wannan ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa matansa biyu, so sai ya tafi neman kuɗi wata jihar, sai uwar gidan ya ce mata ta zo su tafi. Sai 'yan uwanta suka ba ta shawara, sai ta ce ba za ta je ba. Bayan shekaru sai ya tafi da ta biyun. To tana sana'a tana samun kuɗi ita ta biyun.
A can garin.
A can garin. Ita ma kuma uwar gidansa da take birnin da take ƙauyensu ko garinsu, ita ma tana sana'a tana samun kuɗi, amma ita wacce suke taron ta fi samun kuɗi. Wai shi ne yake cewa wai ya halatta ya ɗan dinga ɗiban wani kaso daga ribar ita amaryar da suke tare, wai ya ɗan dinga ƙara wa uwar gidan.
Saboda ya raina mana hankali. Wannan wace irin tambaya ne wannan? Ya za ka ɗauki hakkin wani ka ba wani? Yaya za ka ɗauki hakkin wani ka ba wani? Bai halatta ba. Kuma idan ka ɗauki kwabon amaryan nan, wallahi ka ci wuta balbal. In ji su da faɗa. Ka ci haram sai ka biya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya ita ma ba ta da daɗi, suke cewa wai mahaifinsu ne baya kyautata musu, bai taɓa musu wani abu ba, daidai da fensil na makaranta duk baya siya musu. Mahaifiyarsu ce duk ta yi musu wannan ɗawainiyar suka gama karatu. Auren yayarsu ya tashi ko tsintsiya bai, ko tsinken tsintsiya wai bai siya ba. To yanzu kuma sun samu wadata. To wani lokacin baban in ya tambaye su kuɗi sai su ce ba su da shi, alhalin suna da shi. Kawai dai wai idan sun yi niyya su da kansu suna ba shi. Amma duk sanda ya tambaye su wai sai su hana shi. Shi ne suke tambaya suna da laifi?
To
Su shida ne wai a wajen mahaifiyarsu ita ta yi musu tarbiyya.
yawanci masu tambaya irin wannan ni ina musu gyara. Ban sani ba dai. Ni ban yadda ba a ce mutum yana gidan ubansa, yana gidan mahaifinsa, ya ce wai bai taɓa masa komai ba. Ban yadda da wannan ba.
Gaskiya ne.
Kuma kuskure ne, ba daidai ba ne. Na yadda ana samun wasu mahaifan masu tauye haƙƙi. Amma mutum ya rubuto min takarda a nan gurin wai ya ce wai mahaifinsa wai bai taɓa mai komai ba. A'a. Ai babban komai da ya maka da ya zama shine sababin zuwanka duniya ai. Idan mutum ya ba da labari ga abin da ya faru yanzu, to yana iya ba da labari lokacin da yake jariri? A'a. Abu na biyu, ina ba ku shawara 'yan uwana. Duk abin da kuka samu a duniya, wannan mahaifi naku shine sababin samun arzikin. Me dalili? Ai shine sababin zuwan ku duniyar gaba ɗaya. Kar ku kuskura Allah ya rufa muku asiri ku tona mahaifinku asiri. Kar ku kuskura ku sabbaba wa kanku wata gaba da ƙiyayya tsakanin ku da mahaifinku. Kar ku kuskura ya nemi taimakon ku ku ƙi ku bashi. Ake ba da wani ma nawa nawa kuke ba wanda ba su taɓa muku komai ɗin ba. Yanzu taimako, duk wanda ka ba taimako saboda kana da wadata, ya taɓa maka wani abu ne? Ai ba dan ya taɓa maka wani abu ba. To ballantana uba ya zo ya nemi taimako, kuma kuna da aiki, kuna da sana'a, ku yi ta ƙarya ku ce wai ba ku da shi. Ubanku wallahi in kuka tozarta shi sai 'ya'yanku sun tozarta ku. Wallahi duk ɗiyar da ta ci mutuncin ubanta ta sani sai 'ya'yanta sun ci mutuncinta. Kuma duk mummunan halin uba, mahaifi da uwa, idan taimako ya tashi a musu taimako, kar a hana su. Ku gyara fa, don wannan magana taku tana cike da haɗari. Allah kiyaye namu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya aure ta ba tare da 'yan uwansa sun sani ba. Ta ce ita 'yan Najeriya ce, shi kuma ɗan Sudan. Yanzu haka suna zaune a Saudiya, kuma ta ce baya ba ta hakkinta na aure. So shine take ce masa tun da bai da lokacinta ya sallame.